Masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin sharhin jaridu na karin kumallo na wannan safiya da muke duba wasu daga cikin muhimman labarai da jaridu suka ɗauka. Yau a cikin shirin namu na sharhin jaridu na wannan safiya ta Juma'a, ni Sadiq Nuhu zan gabatar, tare muke kuma da Malam Muhammad Abdulsalam da tare za mu gabatar da shirin. Malam Muhammad Abdulsalam, muna maka barka da safiyar Juma'a.
To, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To, madalla. To, Malam Muhammad Abdulsalam, na ga jaridu a wannan safiya ta Juma'a sun ɗauki labarai da dama, daga ciki har da wata sanarwa da mai taimaka ma shugaban ƙasa kan harkokin watsa labarai Bayo Onanuga ya fitar, inda yake cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fasa halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79. Sanarwar ta ce shugaba Bola Tinubu zai zauna a Najeriya ya duba hanyoyin da za a bi a shawo kan ƙalubalen da Najeriya take fuskanta.
Na'am.
A maimakon ya tafi, Bayo Onanuga ya ce mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shi zai ja ragamar wakilai daga Najeriya da za su halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79.
Na'am.
Wannan mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka na rashin zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya, ya zauna a gida ya kalli hanyoyin da za a shawo kan ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta, wane muhimmanci yake da shi ga halin da ake ciki a ƙasar nan?
To, wato da farko dai mun san akwai matsaloli da yawa a ƙasar nan, musamman da suke da alaƙa da farashin man fetur, da suke da alaƙa da haihawar farashin kayayyaki, musamman ba ma kayayyakin more rayuwa ba, kayayyakin buƙatun rayuwa. Idan ka ce ma kayayyakin buƙatun rayuwa, idan ka ce kayayyakin more rayuwa ne, ka ga ba kowa ne sai ya more ba, duk da ya kamata duk ɗan ƙasa in yana cikin nutsuwa ya more. To amma tun da shugaban ƙasa da kansa ya kula ya ga cewa ƙasa ana cikin matsaloli da yawa, maimakon ya tafi wani taron Majalisar Ɗinkin Duniya, ba wai mun raina Majalisar Ɗinkin Duniya ba, amma ai Majalisar Ɗinkin Duniya ba ita ta zaɓe shi shugaban ƙasa ba. Yau in 'yan Najeriya suka ce ba su son shi, zaɓe ya zo aka kada shi, Majalisar Ɗinkin Duniya ma ba za ta gayyace shi ba. So yana da kyau ya zauna ya kula da 'yan ƙasarsa. Kaga shugaba Bola Ahmed Tinubu a nan ya nuna kishin ƙasa, ya nuna kishin al'ummarsa, kuma ya nuna ci gaban ƙasarsa da al'ummarsa shine a gabansa. Ba zuwa wani taro na Majalisar Ɗinkin Duniya yana da mahimmanci, amma wani zai iya wakiltansa. Kamar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da aka ce zai je, kaga ya yi wakilci. Amma babban almuhim, abin da yake mafi muhimmanci a wannan lokacin shine a tabbatar an gyara ƙasa, 'yan ƙasa ya zama suna rayuwa cikin walwala da jin daɗi, musamman farashin man fetur. Kowa mutane akwai ƙorafe-ƙorafe ta kowane wurare cewa farashin man fetur ya yi sama, yadda ake sai da shi ya yi sama. Za mu so shugaban ƙasa ya zauna a tsara yadda za a yi, a duba yadda za a sai da farashin man fetur ɗin nan yadda 'yan ƙasa ba za su sha wahala ba. Bugu da ƙari, ka san shi shugaban ƙasa kuma shi ne babban ministan mai. So kaga kuma matsalar ta man fetur ne, kuma shi ne shugaban ƙasa kuma shi ne ministan mai. To kaga yana da matuƙar muhimmanci ya zauna a nemi yadda za a yi a fitar wa ƙasa mafita. Wani abu da yake addabar Najeriya har yanzu, kaga maganan dam dam ɗin nan. Yanzu an ce Lagdo Dam na Kamaru, ana ganin in an buɗe shi akwai matsala. Ga matsalar ambaliya da ta Maiduguri, ga matsalar ambaliyar ruwa da ta faru a jihar Zamfara. To kaga yana da kyau dole shugaban ƙasa ya zauna ya duba. Dam na Kamaru nan fa in shi aka samu matsala, dam na Niger ko Abuja ma tana cikin abun nan, barazana in dai haka ne. Kaga dole shugaban ƙasa in dai mai kishi ne, kuma yanzu kaga mai kishin ne kuma ya nuna kishin akan wannan abun, kaga ya kamata ya zauna a nemar ma ƙasa mafita.
To Malam Abdulsalam, kamar yadda Bayo Onanuga ya fitar da sanarwa a jiya Alhamis cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ba zai halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 ba. Maimakon ya je, zai tura mataimakin shugaban ƙasa ya jagoranci tawaga daga Najeriya. Shi zai zauna a gida ne a duba matsalolin da ake fuskanta. Da yake na ga ka mai da hankali akan man fetur, man fetur, wanda batu ne da ya kamata a ce an samu sauƙi ta yadda 'yan ƙasa za su samu sauƙin rayuwa.
Haka ne.
Zaman da shugaban Najeriya zai yi a cikin ƙasa, me muhimmanci ta fuskar yaƙi da matsalar tsaro? Tunda a baya-bayan nan an ta samun nasarorin da hukumar tsaro suke samu akan 'yan ta'adda, an kashe Sububu a jihar Zamfara da wani Ɓarere Patrick.
Halilu Sububu.
Halilu, Kashe Halilu Sububu a jihar Zamfara da wasu 'yan ta'adda da aka samu nasarar su. Zaman shi shugaban ƙasa a gida Najeriya ta yaya zai ƙarfafa wa hukumomin tsaro gwiwa na su ƙara jajircewa tun daga shugaban a ƙasa, ƙila ma in ta kama ya je Zamfaran zai iya zuwa, in ta kama ya tafi Katsina zai iya zuwa ya ƙarfafa wa hukumomin tsaro gwiwa na su yi abin da ya kamata. Zaman shi a gida ta yaya zai ƙarfafa wa hukumomin tsaro su ƙara jajircewa su yi abin da ya kamata ta fuskar tsaro a ƙasar nan?
Duk da mun san cewa shugaban ƙasa baya nan aka kashe Halilu Sububu, aka kuma kashe wani kwamanda na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi kamar yadda kafofin yaɗa labarai suka ruwaito. To idan shugaban ƙasa kuma yana nan, kaga su hukumomin tsaro shugabanninsu za su ƙara ƙaimi, za su ƙara ƙoƙari, domin shi shugaban ƙasa shi yake da hurumin ɗora su da sauke su. Kaga in wanda yake da hurumin ɗora ka ya sauke ka baya nan, ka yi ƙoƙari mataki na ɗaya, to in Allah ya yarda idan yana nan za ka ga za su yi ƙoƙari mataki na biyu, na uku, na huɗu, har a samu yanayin da su 'yan ta'adda ba su iya zuwa wani waje su ce ko a wani ƙauye ko a wata ƙaramar hukuma su ce wai sai manomi ya ba su haraji kafin ya je ya ɗebe amfanin gonarsa, ko kuma wata hanya su tare. Yanzu ai su bisa ga abin da ma'aikatan tsaro suke yi, su kansu 'yan ta'addan idan ka kula za ka ga ba su da sakewa. To idan shugaban ƙasa ya ƙara yana zaune yana nan yana sa ido, kaga shugabannin hukumomin tsaron nan za su ƙara ƙaimi, za su ninninka ƙoƙarinsu, za su tabbatar da cewa kafin wani ɗan lokaci mai tsawo maganar ta'addanci ko kuma hana mutane noma ko hana makiyaya yawo ko kuma satan dabbobi ko satan kayan amfanin gona ya ragu ta inda ma zai zama kamar baya faruwa.
Eh.
Abin da ake buƙata kenan.
To madalla, labarinmu na gaba Malam Abdulsalam, a wannan safiya ta Juma'a na ga jaridu sun ɗauki wani labari da ke nuna gwamnatin tarayya a ƙarƙashin ma'aikatar zuba jari da kasuwanci ta ƙasa za ta fito da wani tsari na tabbatar da an kare 'yancin masu siyan kaya a Najeriya. Na ji gwamnatin tarayya tana cewa matsalar da ake samu na tauye ma'auni ko sikeli ba za a bar shi kawai ci gaba da faruwa a Najeriya ba. Dole ne ya zamana abin da za ka saya idan kilogram 1 ne ya zamana shi za a baka, ba a tauye shi ba. Haka ma batun da ya shafi litan mai da 'yan ƙasa suka daɗe suna kukan su sayi mai da tsada amma ba a ba su lita wadda aka rubuta cewa lita ɗaya ce ba a ba su. Wannan yunƙuri da gwamnatin tarayya a ƙarƙashin ma'aikatar kasuwanci da zuba jari take ƙoƙarin yi na tabbatar da cewa abin da ake aunawa a sikeli ko a ma'auni ya zamana haka yake, haka za a sayar ma 'yan ƙasa. Ta yaya kake ganin zai taimaka wa al'umma na share musu hawayen da suka daɗe suna yi musamman akan man fetur, a sai mai da tsada kuma ana kukan lita ba ta da kyau a ƙasar nan?
Wato ka san ba abun da ya fi damun duk ɗan ƙasa kamar ana zaune a ƙasa akwai dokoki ya zama kamar babu dokoki. Abun da nake nufi da ya zama kamar akwai dokoki ya zama kamar babu dokoki shine a doka ga abun da aka rubuta.
Eh.
Idan ka je kana mu'amala a cikin ƙasa kuma ga abun da ake aiwatarwa a abubuwa ma mafi sauƙi. Yanzu tsakanin ni da kai zan sayi mai, ka ce mun lita ɗaya naira, misali ka ce ₦500, sai in ce eh zuba mun lita ɗayan, sai kuma ka zuba mun abun da bai kai lita ba kuma ka karɓi kuɗin lita ɗaya. Kaga wannan ina son in jawo hankalin al'umma. Abu ne wanda yana da matuƙar muni a ɗabi'a ta kasuwanci da kuma mu'amala na mutane. Na farko, ko a Kiristanci ba a ce a tauye mudu ba. A Musulunci ba a ce a tauye mudu ba. Kuma Allah za ka ga a Kirista, hatta littattafan Kiristanci da littattafan Musulunci za ka ga Allah ya tanadi mummunar azaba ga duk wanda yake tauye mudu. To yanzu abin da nake so in jawo hankalinmu a kai, idan gwamnatin tarayya ta ce tana so ta sa ido don a magance matsala ta tauye mudu, to ina ganin tana ma taimakawa mutane.
Eh. Don a magance wannan matsala.
Babban matsalar ita ce yanzu ɗan adam ya zama kusan kamar ba yawancin mutane sun zama kusan da yawa kamar ba sa tsoron Allah fiye da hukuma. Kaga wannan matsala ce. Ya kamata idan malamai suka yi wa'azi, in kai musulmi ne malaman musulunci suka yi wa'azi ka ɗauka ka aiwatar. Idan kai Kirista ne malaman Kiristanci suka yi wa'azi ka ɗauka ka aiwatar. Amma addininka ya hana, kundin tsarin mulkin ƙasarka ya hana, Kuma an ce kar ka yi kuma kana yi. Kaga yana da kyau gwamnati ta tashi ta zaƙe ƙaimi ta tabbatar da cewa ba a yaudarar mutane a wajen mudu.
Mm. Mm.
Ko da litan mai ne ko kuma mudu ne na abinci ko sikeli, ana son in za ka auna ka auna da sikeli wanda yake mafi daidai.
Ko sikeli. Eh. Mm.
To idan ba a yin wannan, za ka ga ana cutar da mutane, sai ka ga mutum ya zo ya sayi ƙilan litar mai a gidan mai, ya sayi lita 1000. In ba sa'a ba lita 850 aka sa masa.
Ko kuma matsalar da ake samu, Malam Abdulsalam, mutum yana tunanin kamar lita 10 zai kai shi daga Zuba zuwa Kaduna ko Jere ko wani guri, wanda a tunanin shi lita 10 zai kai shi, sai ya sayi lita 10 ko kuma ya ba da kuɗin lita 10, a ce an ba shi lita 10 a gidan mai, sai ya yi tafiya, in ya kai cikin daji mai ya ƙare, sai ya ta tunanin ko mota tana da matsala ne, alhali an tauye wannan mudun ko kuma an rage wannan ma'aunin da ake ba da mai a shi, ake ba da mai da shi a gidan mai.
Mm. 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 Mm.
To amma Malam Abdulsalam, na ji wasu 'yan ƙasa suna cewa gwamnatin tarayya ƙarƙashin ita wannan ma'aikata ta kasuwanci da zuba jari da ta fito da wannan shiri na tabbatar da cewa abin da ake awo da shi ko sikeli ko gidajen mai an ba 'yan ƙasa haƙiƙanin abin da suka saya.
Mm. Mm.
Za a fito da wani tsari ne ta yadda kai da ka siya kaya in aka samu matsala za ka kai rahoton gidan mai ko wata kasuwanci ko wani kasuwa da aka cutar da kai, ko ina ya kamata 'yan ƙasa su riƙa kai ƙorafe-ƙorafensu?
Ai ita wannan hukumar ta zuba jari da daidaita kasuwanci ita ne ya kamata ta buɗe wani ɓangare mafi kyau ma a ce da layukan waya. Yanzu misali, ai ƙila ofis ɗinsu yana Maitama, ƙila kai kuma kana Suleja.
Mm. Mm.
To yana da kyau a ce a ɗan wurare suna da wakilai.
Mm.
Yadda akwai lambobin waya na wurare a wurare daban-daban na ƙananan hukumomi daban-daban. Yadda idan aka tauye maka mudu, in kana so ka isar ka kai ƙara a gwamnati, za ka iya zuwa wurin 'yan sanda tunda taka doka aka yi.
Mm.
Amma yana da kyau ita wannan hukumar ya zama za ta san cewa an tauye mudu kuma an kai ƙara saboda a yi ƙoƙari a kawo musu su ga irin matsalolin da ake fuskanta, sannan kuma su san irin matakan da ya kamata a ɗauka.
Mm.
Yana da kyau gwamnati a samu dai dabarar da za a yi mutane ya zama suna da inda za su kai ƙara idan aka tauye musu mudu ko kuma aka tauye musu ma'auni na wani abu da ake aunawa ko kuma sikeli.
To da yake a ɓangaren man fetur akwai tsari da za ka ga lokaci bayan lokaci ko gwamnati suna zuwa da abin awo da za a gwada kyan lita a gidan mai. Idan akwai matsala ma har akan ci taron gidajen mai na wasu kuɗaɗe masu yawa don a gyara wannan matsalar da ake fuskanta.
Mm.
Na ji wasu 'yan ƙasa suna cewa idan aka koma fannin sikeli ko ma'auni ko mudu, zai yi kyau gwamnatin tarayya ta fito da wasu ma'aunai da za su zama su za a riƙa amfani da su na bai ɗaya.
Mm.
In ka je Katsina ko Kano ko Akwa Ibom ko Lagos, waɗannan ma'aunan su dai za a riƙa aiki da su ta yadda idan an samu bambanci ko wata matsala mutum zai iya kai rahoto. Ko kana tunanin a tafi a haka yadda ake kara zube shine kake gani ya kamata a duba wannan al'amarin?
Wato abin da yake faruwa yanzu idan ka je yankin arewa maso yamma, za ka ga ana auna shinkafa da abun da ake shinkafa hatsi ana auna shi da tiya. Tiyan nan ina ga ya kai girman mudu biyu da wani abu. In ka je arewa maso gabar, za ka ga ana auna shi da mudu, duk da farashin ba ɗaya ba ne.
Mm.
In ka je yanzu misali arewa maso tsakiyar Najeriya kamar daga Abuja ya yi zuwa irin su Benue su Kogi har ya shiga wani ɓangare na kudancin Najeriya.
Su ma suna da nasu.
Musamman jihohin da suke yawan amfani da gari, garin kwaki ake yin abinci.
Eh.
In ka kula da roban fenti ƙarami ake aunawa.
Na'am.
To idan gwamnatin tarayya ta ce za a fito da wani mudu na bai ɗaya, abun zai ɗan fa ba da wahala.
Eh. Na'am.
Saboda ya za a aiwatar da shi cewa ga al'ada da abun da mutane suka saba wanda ba wai yana yin amfani da kalan mudu ba shine ainihin matsala ba.
Mm.
Ya zama na ce maka wannan da shi zan auna maka zan cika shi kuma na ƙi cikawa na tauye.
Ka ƙi cikawa. Mm.
Kaga shine ainihin matsala. Yanzu idan ka je inda ake amfani da tiya sai aka auna maka tiya ɗaya cikakkiya, sai aka kuɗin da ka biya za ka ga kuma ya fi kuɗin ya kai ya ninka kuɗin mudu guda biyu a wuraren da ake amfani da mudu.
Mm.
Ya zama farashin da aka baka da abun da aka ce za a auna maka da shi an cika yadda ya kamata a cika. Saboda yanzu misali mutanen kamar Benue da Kogi da Kwara idan ka tafi can da suke yin garin kwaki, in ka ce su koma aunawa da mudu, wasu ba su yi makarantar boko ba.
Eh. Mm.
Kuma wasu ba su saba da mudun ba.
Eh.
To in ka kawo musu irin mudun, kafin mutane su fahimce shi zai ɗau lokaci, ba za a iya fahimta ba. To amma in dai abun da suka saba da shi ba yana da wani illa ba ne, ai za su iya ci gaba da shi.
Eh. Mm.
Amma dai ya zama abun da yake mafi muhimmanci shine ya zama ba a tauye mudu, ba a yaudara wajen mudu. Amma in gwamnatin tarayya ta ga za ta kawo, al'umma ba za ta ƙi ba, sai dai kuma gwamnati za ta yi hidima na kashe kuɗi na ƙoƙarin fahimtar da mutane da sauransu.
Mm. Eh.
A daidai lokacin da mutane ba matsalar mudu ce ta dame su ba, matsalar ma rashin abun da za a auna ne.
Mm.
Misali kayan abinci.
Eh.
Maimakon a sa kuɗi a ce za a kawo mudun da za a raba a duk Najeriya gaba ɗaya, to a sa wannan kuɗin mana a siyo ƙananan injinan noma a ba wa mutane.
Mm.
Ina duba mana ne yadda kuɗin zai fi amfani.
Eh.
Ai babban matsalar yanzu manoma ƙila ba su da wadataccen ilimin noma da kuma 'yan ƙananan, ko da a ce ƙananan injina ne na noma.
Mm.
In kana dubawa a abun nan kafofin sada zumunta na social media ko TikTok da sauransu, za ka ga akwai ƙananan injina na noma har da na huɗa. Maimakon yanzu ka sa shanu guda biyu, akwai wani ɗan inji da ake yi da janareto, ko ba saniya za ka yi huɗa da shi. To ka ga maimakon a ce gwamnati, yanzu gwamnati ta ce za ta siyo mudu, sai a ce za a siyo irin mudun da aka ƙera ɗin, za a siyo ƙira ƙwaya kaman guda miliyan 2 ko miliyan 3 a kai kowane jiha.
Mm.
Kuma za a ba da kwangila, za a yi kaza, za a yi kaza.
Mm.
Kaga kuɗi ne za su tafi masu yawa.
Mm.
To wannan kuɗaɗen a siyo injinan noma da kuma yi wa manoman a yi musu, a koyar da su amfani da waɗannan injinan.
Mm.
Ina ga shi ne abun da ya fi muhimmanci. Mutane kuma su saba abun da suka saba aunawa da shi, su riƙa aunawa da shi amma su cika mudu.
Mm. Malam Abdulsalam, labarinmu na gaba a wannan safiya ta Juma'a ya shafi sanarwar da na ga jaridu sun ɗauka na sakamakon jarabawar NECO da hukumar NECO ta kula da zana jarabawa kamar sakandare ta a Najeriya, inda aka fitar da sakamakon jarabawar shekarar da muke ciki ta 2024, inda kaso 60 cikin ɗaliban da suka zauna zana jarabawar nan suka samu nasarar maki, suka samu nasarar samun maki, suka samu nasarar cin kwasa-kwasai ko subject sama da guda biyar, wato abin da ake cewa credit kenan, fiye da biyar, ciki har da Ingilishi da lissafi suka samu nasarar ci.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Samun kaso 60 cikin 100 na ɗaliban da suka zauna zana jarabawar NECO waɗanda suka yi nasara, wannan me yake nuni ga harkar karatu da karantarwa a ƙasar nan?
Mm. To, da farko dai mun san cewa idan za ka shiga jami'a, duk abin da za ka karanta sai ka ci lissafi da Turanci. Sannan kuma sai a dubi darussa guda uku wanda suke da alaƙa da fannin da za ka karanta a jami'a. To, tun da ɗalibai sun samu lissafi, sun samu Turanci, kuma sun samu abubuwan da ake buƙata bisa ga alaƙa da abin da za su karanta a jami'a, ka ga wannan gagarumar nasara ce a ɓangaren ilimi a Najeriya.
Mm.
Duk da wannan kashi 60 ɗin da aka samu da suka yi nasarar samun abin da ake buƙata na shiga jami'a, ma'ana credit a lissafi da Turanci da kuma darussa guda uku da suke da alaƙa da abin da za su karanta a jami'a.
Da suka yi nasara. Eh. Mm.
Nasara ce babba saboda ɗaliban da suke so su tafi jami'a za su samu ƙaimi, su samu kwanciyar hankali, su ji cewa ashe shekarun da suka yi shekaru 6 na secondary school na karatu da suka yi ba su ɓata lokaci ba.
Mm.
Kuma iyayensu za su ji daɗi, za su yi farin ciki, su ga cewa kuɗaɗe da suke bayarwa a ɗan ba da kuɗi da ake cewa wai kuɗin tara, kuɗin da ɗalibi in an ɗan fita shan iska zai ɗan sayi ɗan bangalaji.
Zai sai kalallaɓa.
Akwai wani abu kamar ƙanzo da ake cewa bagalaji.
Eh. Eh.
Da muna primary muna sayan shi.
Mm.
A ɗan sayi sweet, a ɗan sayi carbin ma'azu, a ɗan sayi alawa a sha da makamantansu.
Eh. Da makamantansu. Mm. Mm.
Iyaye sai su ga ashe cewa ɗan abun da nake ba ma yaron nan yana ɗan sa shi farin ciki, ashe yana mai da hankali.
Mm. Mm.
Ka ga iyaye za su ji daɗi.
Mm.
Sannan abu na uku shine jami'o'i da muke da su.
Mm.
Yanzu babu hujja a ce ƙila yara da yawa ba za su samu gurbin karatu a makarantun jami'o'i ba, da jami'a university da polytechnic da College of Education.
Gurbin karatu. Mm.
To in Allah ya yadda ka ga ba za a samu yara da yawa da za su zauna a gida ba har wasu ya zama Wanda basa koyon sana'a ya zama suna zaman banza har a samu matsalolin rashin aikin yi, da kuma wani yaron ka ga maimakon da bai da aikin yi kuma baya makaranta, ƙila ya fita ɗan cece-kuce ya haɗa shi da abokan hira a yi faɗa ko kuma a samu wani abu. Wasu yaran ma sai su bauɗe saboda ba abin da suke. Kasan rashin aikin yi yana sa yaro ya shiga wani yanayi daban. Wani ma sai ya bauɗe ko ya koyi shaye-shaye, wani ya koyi wani abu. Kaga cin jarrabawa da aka yi zai sa yara da yawa su tafi makaranta.
Malam Abdulsalam, wannan sanarwa da hukumar NECO ta fitar cewa kaso 60 na ɗaliban da suka zauna jarabawa wannan shekarar sun yi nasarar samun abin da ake buƙata da zai ba su damar zuwa makarantu na gaba don ƙaro karatunsu. Yana zuwa ne yayin da hukumomi a yankin arewacin Najeriya suke ta faɗi tashin ganin miliyoyin yara da ba sa zuwa makaranta sun koma makaranta, da dubun dubatar ɗalibai da ba sa samun nasarar lashe kwasa-kwasai ko ilimuka da suka shafi lissafi da turanci yake ƙaruwa kusan kowane shekara. Ta yaya za a shawo kan wannan matsala a yankin arewa, ko meye muhimmancin ilimi ga cigaban al'umma da yankin arewacin Najeriya baki ɗaya?
Ka san akwai ƙungiya ta matasan arewacin Najeriya wacce ake kira Arewa Youth Network for Best Society. A wannan ƙungiya akwai wani lokaci da ta yi wani ɗan ƙididdiga, sai ta kula cewa matsalolin arewacin Najeriya, duk da ana ganin cewa a'a, 'yan arewa ba su yi kaza ba, 'yan arewa ba sa karatu, 'yan arewa ba sa kaza. Matsalolin suna da alaƙa da yadda ake yi wa jihohin arewacin Najeriya daga gwamnatin tarayya. Ba wai muna maganan ko a gwamnatin Buhari ko a gwamnatin Tinubu ko a gwamnatin Jonathan ko a gwamnatin 'Yar'aduwa ba. Arewacin Najeriya yanki ne da yake da faɗin ƙasa wajen kashi 71 na duka faɗin ƙasar Najeriya. Kuma jihohin arewa suna da al'umma, ma'ana yawan mutanensu ya fi na jihohi da yawa. Amma idan ka kula, in aka tashi kaso na kuɗi da ake rabawa jihohi, sai ka ga jihar da bata kai girman wata jiha a arewa ba, bata kai ta yawan jama'a ba. In aka bibiya ma, ko dai a ce ko jihar ko akwai man fetur ko akwai wani abu, kuma a arewa ma akwai man fetur amma gwamnati bata je ta tona ta fara amfani da shi ba. Sai ka ga ɗan kuɗin da ake ba su yana kaɗan. Shi yasa za ka ga makaranti a arewa, wasu makaranti ka ga babu kayan karatu, babu kujeru, babu gyara, babu kaza, abubuwa da yawa babu. A ce maka ai ba a ma biyan malaman da kyau, sai a duba to nawa ne gwamnatin tarayya take turowa gwamnonin jihohi. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalar da ta sa talauci ya yi yawa a arewa. Yana ɗaya daga cikin matsalar da ya sa mutanenmu a arewa wasu har gani suke karatu ma kamar ɓata lokaci ne. Saboda in ka je karatun, malaman ba a biya su da kyau ba yawancinsu. Ɗaliban ba a ba su kulawa ba, saboda kuɗin da gwamnatocin jihohinmu na arewa yawanci suke samu, kuɗin bai zai wadata ba. Abun nufi, in ma ka ce eh to ai gwamnonin ne ba sa ƙoƙari, sai ka duba jihar da bata kai mu yawan mutane ba, bata kai mu faɗin ƙasa ba, kuma ma ƙila bata kai mu ma'adanai ba. An ba ta kuɗi kusan ninki sau biyu ko ninki sau uku na wanda ake ba wa jihar mu. To idan ka kalli waɗannan jihohin namu da ake ba su kuɗi da yawa, ta yaya kake son su iya ɗaukan nauyin malamai yadda ya dace? Ta yaya kake son su iya ba samar da abubuwa, kayan buƙata na karatu masu kyau wanda zai jawo hankalin yaro ya yi karatu? Wani lokaci yana da kyau mu riƙa tausaya wa su ma gwamnonin arewa ta yadda ake ba su. Su ma kuma ya kamata su fito su yi magana. Me yasa a jihohin da mun fi su yawan al'umma, mun fi su ma'adanai, kuɗinsu yana fin namu? Shi yasa kullum idan Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma Bankin Duniya idan suka fitar da report, sai a ce ai talauci ya yi yawa a arewa, akwai yawan yara da basa zuwa makaranta a arewa, akwai rashin aikin yi ya yi yawa a arewa. To kuɗi ba a tura wa gwamnonin arewacin Najeriya yadda ya kamata. Shi yasa shine wannan matsalar.
To madalla, labarinmu na gaba a wannan safiya, Malam Abdulsalam, ya shafi rahoton gargaɗi da hukumar nan da ke kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya, wato NAFDAC, ta fitar. A wannan karan tana gargaɗi ne cewa akwai sabulun bogi ko fake a turanci na kamfanin Dettol da ake ci gaba da yaɗa shi a Najeriya. A baya-bayan nan hukumar nan ta NAFDAC tana fitar da alƙaluma na abubuwan da suke da hatsari ga kiwon lafiya da suka shafi ko dai sabulai ko abinci ko.
Ko wasu ruwa ko makamancin haka da ake amfani da su a Najeriya. Me ya kamata a yi na sa ido a kasuwannin Najeriya don tabbatar da cewa waɗannan abubuwan da ake amfani da su da suke da illa ga lafiyar al'umma an tattara su wuri ɗaya, an lalata su ko an ƙona su don gudun kada waɗanda labarin bai kai gare su ba su yi amfani da shi ya cutar da lafiyarsu a Najeriya?
To, da farko dai ka san duk wani abu da ka gani a kasuwa akwai inda ake ƙera shi, akwai kuma inda ake fito da shi. Daga inda ake ƙera shi ake fito da shi ake sayarwa 'yan kasuwa. Kaga matakin farko yadda hukumar ta fitar da report ta ce akwai. To yana da kyau kuma a gargaɗi 'yan kasuwa cewa su dakata da sayansa. Idan suka dakata da sayansa, sai kuma a je kamfanin da suke ƙera shi. Ai ita gwamnati duk abin da aka gani a kasuwa an san inda za a bi a je har inda ake ƙera shi ake fito da shi. Sai a je inda ake ƙera shi, waɗanda suke ƙerawa a je a bincike su. A idan aka bincike su an gan su da laifi, a kama su a gurfanar da su a gaban kotu a musu hukunci a hana ƙera wannan abun. Idan kuma akwai waɗanda suke yin na boge a ɓoye, sai a je a neme su. In kuma ainihin babban kamfanin ne yake yi mara kyau, sai a je a dakatar da kamfanin a ci taransa. Idan ya kamata ya biya wani kuɗi na tara, ya biya. Idan kuma bai kamata ba, a dai gurfanar da duk wanda ke yi a gaban kotu, kotu ta mar hukunci, sannan sai a ɗauki kuma mataki na gaba.
To Malam Abdulsalam, wata matsala da na ga wasu 'yan ƙasa suna cewa ita take kaiwa ga wannan matsalar shine mafi akasari galibi mutane sun fi son abu mai arha. Misali, ko da taya ce a koli za ga an ce wannan 50,000 take, wannan a ce 25,000. Sai mutane su fi ganin gwada su sayi mai arha akan su sayi mai tsada. Wanda shi yake jawo ana samun ɓata gari daga cikin 'yan kasuwa da suke haɗa hannu da wasu kamfanoni ko dai a cikin gida Najeriya ko a ƙasashen ƙetare a yi abubuwan da ba su da inganci ko suke da illa ga lafiyar al'umma. Ta yaya ya kamata su karan kansu masu mu'amala da kayayyaki su riƙa guje ma arha don gudun kar a faɗa cikin irin wannan matsala? Tunda shi wannan sabulu na Dettol na bogi da hukumar NAFDAC ta yi gargaɗi a kai ba lallai ya zamana yana da tsada ba, tunda ƙila arha mai siya zai bi ƙarshe kuma ya illatar da lafiyar shi ko?
Eh to, gaskiya da farko dai yana da kyau ka san akwai hukumar wayar da kai, ma'ana National Orientation Agency. Wannan aiki ne ya same su su fito su riƙa wayar da kan mutane da kuma illolin sayan abu na boge ko da mai araha ne ta yadda zai yi wa mutum illa a rayuwarsa. Na farko kenan. Na biyu, yana da kyau gwamnati ta tashi ta duba yanayin tattalin arziki. Matsalar shine yanzu kamar misali ana biyan mutum, ana saida litan mai wajen 800 zuwa naira 1,000. Ana biyan ma'aikaci misali naira 70,000 ƙaramin ma'aikaci. Yana da mata ɗaya da yara uku. Kuɗin ba zai ishe shi ba ya biya buƙatunsa na rayuwa, ya sayi abubuwa masu kyau masu inganci. Wannan ma zai iya sa mutane kaga sun bi araha. Dalilina shine duk yadda kake son abu mai kyau, in kuɗinka ba zai iya sayansa ba fa dole ka haƙura da shi. Wani zai ce to an ce yana da illa, Allah ya kare mu, sai ya saya a haka.
Eh.
To amma abin da in gwamnati za ta sa biyan ma'aikata biya mai kyau kuma a kawo kayayyaki masu inganci a kasuwanni, kowa yana son kare lafiyarsa, yana son kare mutuncinsa, kuma yana son ya sayi abu mai kyau ya yi amfani da shi. So yana da kyau gwamnati ta gyara harkan tattalin arziki, salary na ma'aikata, allowances na ma'aikata domin su iya yin rayuwa mai kyau, mai inganci yadda ba za su riƙa ma sha'awar sayen kayayyaki na boge don suna da araha ba.
To Malam Abdulsalam, ko baya ga wannan sabulu da hukumar NAFDAC ta yi gargaɗi cewa akwai na jabu da yake yawo a kasuwanni, batun magunguna waɗanda ake amfani da su musamman na magance cututtuka irin su malaria ko hawan jini ko hanta ko makamancin shi, shi ma akwai daɗaɗɗen al'amari a kai na cewa ana shigo da marasa kyau.
Mm.
Idan kana da rashin lafiya, maimakon ma ya warkar da kai sai ya ƙara rashin lafiya akan rashin lafiya da kake fama da ita ko ya haddasa maka wata sabuwar rashin lafiya.
Mm.
Su waɗannan me ya kamata a yi a ɓangaren su?
Mm. Ka ga hukumar NAFDAC, wannan duk aiki ne na hukumar NAFDAC. Kuma idan su wato abin da nake so in jawo hankalin shugabannin ma'aikatun gwamnati shine yana da kyau su riƙa aiki kuma su riƙa sanar da al'umma cewa suna aiki. Abun nufi yanzu ka ga akwai yadda ka yi bayanin cewa akwai daɗaɗɗen al'amari a kai.
Kuma hukumar NAFDAC ta fi daɗewa akan wannan al'amarin. To kaga a nan za mu jawo hankalin hukumar NAFDAC cewa a riƙa sa ido, a riƙa bincikawa. Don duk ɗan ƙasa ita za a ga laifin hukumar NAFDAC ne da ta bari har abu na boge aka ƙera shi, ƙila aka ma ƙera shi a Najeriya, aka shigo ko kuma aka shigo da shi daga wata ƙasa, aka bari kuma har ya shiga kasuwa, har ya kai ga inda mutane za su iya sayansa. Kaga wannan duka ayyuka ne na hukumar NAFDAC da ya kamata ta kare waɗannan abubuwan kafin su faru. So ya kamata hukumar NAFDAC, shugaban NAFDAC, muna jawo hankalinku da ku zaƙe, ku ƙara ƙaimi. Ba mun ce ba kwa ƙoƙari kwata-kwata ba, amma in dai har abubuwa na boge suna isowa kasuwa, to akwai alamar cewa aikin kuɗin ba a yi shi yadda ya dace sosai ba, na yadda waɗannan abubuwan bai kamata su shigo kasuwa ba.
To madalla masu kallon da saurare, saboda lokaci nan za mu aje aya a cikin shirin na sharhin jaridu na wannan safiya ta Juma'a da muka duba wasu daga cikin muhimman labarai da jaridu suka ɗauka. Yanzu a madadin bakon namu Malam Muhammad Abdulsalam da muka kasance tare da shi, sai hukumar talabijin ta farin wata da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, nake muku fatan alkhairi, sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu. Malam Abdulsalam, da fatan za mu yi Juma'a lafiya.
Na gode, Allah ya sa haka, amin. Juma'a babbar rana.
Masha Allah.
Insha Allah.